Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa. Kashi na 9 na marubuciya Nana Halima. Umma ce ta same shi da magana, amma ya ce shi san ba haka yake nufi ba, kawai baya so soyayya ta ɗauke mata hankali ne. Ta kasa karatu, amma shi ba wai yana son ta da aure ba ne, matsayin kanwa kuma kanwarsa ya ɗauke ta. Jannat da bata san nufinsa ba ta ci gaba da ɗauka cewa son ta yake. Ta ɗauki soyayyar shi mai zafi ta saka a ranta. Ba ta ji ba ta gani indai akan ƙaunar shi ne, ta ɓangaren sa kuma ba haka abin yake ba. Dama da shi ta saba, ba ta da aboki ko ƙawa. In ba shi ba, ba ta wani sakewa, ko shawara da shi take yi. Shi yake koya mata karatu. Wannan kusancin nasu ya saka son sa bai sha wata wahalar yi wa zuciyar Jannat mikiya ba. Sun yi jarabawa inda suka fita daga ajin farko suka shiga na biyu. Jarabawar ta yi kyau sosai, babu carry over ko da hakan ya ƙarfafa masa gwiwa na ci gaba da biya mata komai na makaranta. A lokacin ne cafe ɗin da yake aiki suka tashi. Mai cafe ɗin duk ya ba su haƙuri bayan ya musu kyauta mai ɗan nauyi. Ya kuma yi musu hanyar wani kamfani akan su je su nemi aiki. Imran bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya je kamfanin neman aiki, aka yi sa'a ya samu, tunda kamfani ne na sarrafa 'ya'yan itatuwa a mayar da su lemon kwali. Kasancewar masani ne a kwamfuta, shi aka bawa ɓangaren da ya shafi nan. Ya fara aikin cikin sa'a, gashi kuma ana ba su albashi mai ɗan yawa. Hakan ya saka shi sake zage dantse sosai. Albashin shi na farko kayan abinci ya siya a gidansu, ya siya wasu goggo. Yan uwansa ya ba su wani abu daga ciki, raguwar kuma ya siyo shadda da yadi mara tsada ya ba wa Nura abokin shi. Ya ɗinka masa. Jannat ma ya siya mata atamfofi masu kyau, ya bayar aka ɗinka mata. Duk da samuwar wannan aiki shine yake kai ta makaranta kuma yake ɗauko ta a mashin ɗin aro. Abin da ya fara sakawa ɗauko ta a mashin ya fita a ransa shine yanda mutane in suna tafiya suke binta da kallo, kasancewar ta mace mai diri. In ta hau mashin ɗin ko da hijabi ta saka, to sai surarta ta fito. Tun yana daurewa har ya zama abin ya fara damunsa, sai ya daina kai ta, ya samu napep suna shiga tare a sauke ta in za ta damu haka. Kuɗin da yake kashewa napep ɗin kuma sai ya fara yawa. Haka ya kuma daurewa yana aron mashin ɗin Nura yana kai ta, amma a zuciyarsa baya ƙaunar hakan. Rayuwa na ta tafiya, Imran yana aikinsa yana kuma tara kuɗi da kaɗan kaɗan, inda yake burin in sun taru zai buɗe shagon kayan masarufi a unguwar, ya saka yaro ya dinga siyarwa. Shiga yajin aikin da aka yi saka karatun Jannat ya tsaya cak, sai ta ci gaba da kwalliyarta. Ba laifi tana samu, tunda duk fuska ɗaya tana karɓar 1000. A ranar da ta kasance ta biki kuma takan yi mutum biyu zuwa uku. Duk watan duniya da an yi albashi sai ka ga siya mata kayan sawa an ɗinka. Hakan ya saka ta ko a jami'a ba za ka ganta kace-kace ba, kullum tsaf take. Imran namiji ne dogo fari tas, kasancewar iyayensa da farare ne. Ba shi da jiki sosai, haka kuma ba siriri ba ne. Yana da hanci dogo ga kuma madaidaitan idanuwa. Ga ƙirar jiki mai kyau irin ta ƙarfafa. Ta ko'ina dai masha Allah. Yana da haƙuri sosai, baya son faɗa ko kaɗan. Ka kai masa abu ya nuna rasa ya ɓaci, to Jannat ka taɓa ko kuma mahaifiyarsa. Baya fushi, amma in ya tashi fushi da ɓacin rai bai iya ba. Ya tsani wulakanci a duniya, yana jure komai amma banda wulakanci. Duk ƙimar mutum da yake gani, da zarar ya wulaƙanta shi, girmansa zai zube a idonsa. Imran yana kula da Jannat fiye da tunanin mai tunani, yana kuma ji da ita sosai har cikin zuciyarsa. Baya so ya ga wani abin ya raɓe ta. Yana kula da lamarinta sosai. Duk da shakuwar da suka samu, hakan bai hana ta shakkarsa ba. Da ya ɗaure fuska ya fara faɗa, za ta shiga hankalinta. Ɓangaren Jannat kuma mace ce mara haƙuri da tsiwa, ba ta bari. In dai ka taɓo ta sai ta mayar maka, shi yasa ba da kowa take alaka ba don gudun raini. Lokacin da zuciyar ta yi nisa a soyayyar yaran nata, ba ta farga ba sai da soyayyarsa ta zamo zanen zabuwa a ranta. Sannan ta fahimci hakan. Ko da ta gane kuma ba ta yi yunƙurin hana kanta ba, don a ƙarancin tunaninta shi ma yana son ta ne kamar yadda take son shi. Yadda yake nuna kula a kanta, yake nuna zallar kishinsa, shine yake ƙarfafa mata gwiwa.
Hankali Imran ya ci gaba tara kuɗin sa tunda yanzu Jannat na gida. Kashe kuɗin nashi ya ragu sosai, yana kuma ci gaba da aikin shi. In dai kai abokin Imran ne ko ɗan unguwa, ka san Jannat, ko baka santa a fuska ba ka san labarin ta saboda yawan maganar ta da yake. Zuwa lokacin kuma ya iya mota, saboda motar kamfanin da za a baka ka je dole ka koyi mota saboda gudun bacin rana, don yana ji ana faɗar rashin mutuncin manaja ta kamfanin. Lokacin da suka koma ajin aiki, kuɗin sa sun taru sosai. Aka fara shirye-shiryen buɗe shago, sai kuma ya canza tunani. Ya je ya samu mahaifiyarsa saboda zirga-zirga wajen aikinsa da kuma kai Jannat makaranta. Da Umma ta so hana shi, ta ce sai dai ya sai mashin, amma ya dage akan mota zai siya saboda baya son ɗaukan Jannat a mashin. Da ƙyar Umma ta yadda saboda a ganin ta yanda ya dage ɗin, ta yi mishi fatan alkhairi. Shine ya je ya samu mota sakana wacce bata sha jiki sosai ba. Raguwar kuɗin kuma ya ajiye su don ya ci gaba da tare. Wannan shine labarin Imran da Jannat. Mu dawo ci gaban labari. Ɓangaren Mufida kuwa, tun da yankewar take jin wani irin nishaɗi a ranta, duk da yanke mata kiran yayi. Amma hakan bai hana ta jin daɗi ba, musamman ta tuna ta ji maganar, sai farin ciki ya kuma kama ta. Murmushi take ita kadai, tana juya wayar tana fari da ido. Ke kuma lafiyar ki? Muhsin ya faɗa yana saukowa daga sama yana kallon ta tare da zama a kusa da ita. Sai da ce murmushi sannan ta ce, yaya Muhsin, na fada soyayya. Zaro ido waje tare da jinjina kai ya ce, da gaske? Ƙwarai kuwa. Wani mai sa'an ne haka? Fari ta da idanuwanta za ta yi magana Momi ta fito tana faɗin, yau na ga nishaɗi kuke ji da shi yarana. Ta faɗa da murmushi tana zama kusa da su tana kallon su cikin ƙauna. Momi, Mufi fa ta fada soyayya, shine nake so na ji waye wannan mai saraka. Momi ta ce, ni ma ta faɗa min, ina so ni ma na ji waye wannan. Oke, duk za ku ji ai yanzu. Muna jinki. Sunan shi Imran, yana aiki a kamfanin Daddy. Fuska Muhsin ya ɗaure kafin ya ce, me kike nufi? Kallon sa ta taɓe baki ta ce, ina nufin a ƙarƙashi na yake aiki kuma ina son shi. Zaro ido waje cikin mamaki ya ce, Mufi, da gaske kike? Wanda yake aiki a ƙarƙashin ki kike so? Wata fuska ce ta ce, i, shi nake so. Muhsin ya kalli Momi da take kallon ta ita ma da alamun mamaki. Ya hana ta magana ce, Momi, kin ji me take cewa kuwa? Wai fa wanda yake aiki a ƙarƙashin ta take so. Momi ta ce, Muhsin, abin ne ya bani mamaki shi yasa na kasa magana. Mufi, da wanda gaske yake wanda mahaifinki yake biya salary da bai wuce 50,000 ba a cikin wata shi kike so? Ɗaure fuska ta kuma yi ta ce, i Momi, da gaske shi nake so kuma auren shi zan yi. Rike haɓa Muhsin ya ce, wayyo Allah, Momi, anya yarinyar nan lafiya take kuwa? Ki duba wanda suke cewa suna son ta tana cewa a'a, amma ta zo tana cewa wai wanda take so a kamfanin Daddy yake aiki. Momi ma ta ce, abin da ya bani mamaki kenan ni ma Muhsin. Wancan watan ya aka yi da ita akan Abraham ta ce ita san ba ta so. Amma yanzu ki rasa wanda zaki so sai talaka Mufi. Momi, yaya Muhsin, ni dai na gaya muku ne ina son shi. So ban damu da yana aiki a karkashi na ba. Ni shi nake so ba kuɗin shi ba. Shi nake so ba wani abu nashi na duniya ba. Da shi nake so na rayu. Da ba kuɗi ko yana da shi ni bai dame ni ba. Ba sai in taimaka mishi ba. Wanda kuke magana akai san ba san su, wanda kuke magana akan san ba san su nake ba. Kuma shi zan aura. Insha Allah. Tana gama faɗa hakan ta mike ta bar wajen ranta ɓace. Muhsin ya kalli Momi ya ce, Momi, kin ji fa abin da take ƙoƙarin ɗauko mana. Momi kasa magana ta sai tallafi ya ɓace kawai. Kwafa Muhsin ya miƙe ya fita domin inda yana da rai kuma yana rayuwa a gida bata isa ta auri talaka ba. A hankali Jannat take buɗe idon ta har ta buɗe sitar tana karewa ɗakin kallo, tana so ta tuna inda take. Rufe ido ta sake buɗewa. Na abin da ya faru ya faɗo mata rai, ta sake karewa ɗakin kallo. Ta tabbatar a asibiti take don ga gadon marasa lafiya nan birjik a gefenta da kuma masu jinyar su a zaune a gefen su. Motsi ta ji daga bayanta kafin ta juya har an karaso inda take. Ko bata kalli wanda ya zo wajen ba, kamshin turaren sa ya tabbatar masa da wanda yake wajen. Jannat, kin farka? Bari na kira likita, ya faɗa muryarsa a sanyaye yana kallon ta da tausayawa. Da kallo ta bi shi har ya ɓace, ta lumshe ido ta buɗe tana kallon marasa lafiyan da suke kwance. Wasu ko numfashin kirki ba sa yi.
Masu jinyar suna gefe, wasu suna da wasu kuma suna hawaye. Wani ƙaramin agogo da yake manna bangon ɗakin ta kalla, ta ga ƙarfe 12 har da minti 10. Ɗauke kanta ce da kan agogon, ta daure ta miƙe zaune tana kallon hannunta da aka manna mata drip. Hakan ya nuna mata kenan an saka mata ya ƙare. Hango Imran ta da wata nasa a bayansa suna tunkaro inda take. Ta ɗauke kanta tana sauke numfashi. Lokacin da suka ƙaraso ta kalli inda suke, nas ɗin ta ce, "Sannu, ya jikin?" Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Da sauƙi." "Me yake damun ki yanzu?" Jannat ta ce, "Kaina ne yake ciwo kaɗan, sai ƙirjina da yake min nauyi." Bata ce komai ba ta fita, bata jima bata dawo hannunta ɗauke da abin auna BP. Ta ɗaura mata hannu ta fara auna BP. Sai da ta gama sannan ta ɗauki fefa aljihunta ta rubuta abu a takardar ta mika Imran, ta ce, "A samo wannan allurar da kuma ruwan nan yanzu." Karɓa ya bai ce komai ba, ya juya ya fita da sassarfa. Ta bi bayan shi da kallo, wani irin abu take ji mai kamata tausayinsa yana ratsa ta. Ganin yadda yake ta zirga-zirga duk sabida ita. Sai jikinta ya kuma yin sanyi, ta tuna ita ma sabida shi take wannan yanayin. Bai wani jima sosai ba ya dawo da leda a hannunsa. Ya je ɗakin su ya kai wa wacce ta bashi. Ta taso suka dawo tare, ta ɗora mata ruwan bayan ta mata allurar jijiya. Gefe ya koma ya zauna yana kallon ta. Ta jingina da bango, idon ta rufe, shi ma lumshe ido yana jin wani irin ɗaci a cikin zuciyarsa. In ya kalle ta ya kuma tuna shekarunta ya kuma tunanin dalilin kwanciyarta a asibiti, sai ya ji damuwa ta mishi yawa. Kamar ya yawo ka haka yake jin sa. "Yaya?" Ya ji ta furta hakan. Buɗe ido ya tare da tasowa da kusa da ita ce, "Ya aka yi, Jannat?" Dan rintsa ido ce ta buɗe ta ce, "Fitsari nake ji sosai." Kallon hannunta ya ga ruwa yana shiga, gashi kuma ya santa tun tana karama ba ta jure fitsari, yanzu sai ta fara kuka in bata yi shi ba. "Ina zuwa," ya furta tare da barin wajen. Jim kaɗan sai gashi ya dawo shi da wata nas, fuskar ta ɗaure. Da alama ba a san ranta ya taso ta ba. Wannan garjejiyar budurwar a ce ba za ta iya riƙe fitsari ba zuwa ruwan ya ƙare. Ni da kace min yarinya ce ba ta iya jurewa, na ɗauka wata ƴar ƙaramar yarinya ce 'yar shekara 6 zuwa 10. Ta ƙara jin tsaki. Haka kawai ka wani taso ne ina hutawa ta. Ta faɗa tana kallon sa cikin faɗa, tana bin shi da rara tare da niyyar koma inda ta fito. "Na Allah ki cire mata, in ta dawo sai a mayar," ya faɗa a sanye cikin sigar magiya yana kallon nasu ɗin. Tsaki ta kuma ja ta ce, "Sai kuma ka yi malam, ni kan ba zan iya ba, in ba za ta jure ba ta yi shi a wajen." Tana gama faɗa hakan ta fita ta bar shi a tsaye jikinsa a sanye sosai. Mai jinyar mara lafiya da ke kusa da su ta ce, "Ka yi haƙuri bawan Allah, wannan nas ɗin ba ta da mutunci ko kaɗan. Ba za ta yi ba tunda ta faɗa. ‘Yata ki daure ki jure ki riƙe shi." Ta faɗa tana kallon Janna take rintsi idon ta, alamun fitsarin take ji sosai. Imran ya kalle ta ba tare da ya ce kuma bai ƙara so ce, "Za ki iya cirewa da kanki?" Ɗaga mishi kai ta alamun i kafin ya ce, "Cire mu je na raka ki." Bata yi musu bata saka hannun da babu komai. Ta cire sannan ta zare shi daga cikin kanula, ta mayar da murfin ta kulle. Ta zuro kafarta ta sako. Dafe gadon ta kamar za ta faɗi. Ya riƙe ta yana jera mata sannu. Suka yi ciki inda ya ga an saka banɗakin mata. Yana riƙe da ita yana kuma kalle-kalle ko zai ga wata macen da za ta shiga ta taimaka masa ta riƙe ta. Kallon shi ta ce, "Ya zan iya zuwa da kaina, bana jin jirin yanzu." Girgiza kai yayi kafin ya ce, "A'a, in kika shiga kika faɗi fa?" Kafin ta ce wani abu matar nan ta kusa da su ta zo shiga. Imran ne sauri ya ce, "Dan Allah baiwa Allah, taimaka ki riƙe mu ita. Ku shiga ciki, jiri take ji." La babu komai, ta faɗa tana riƙe Janna suka shiga ciki. Shi kuma ya koma daga ɗan nesa da banɗakin yana kallon ƙofar banɗakin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.